Eh, sama ta kas ariyalle. Eh, kun ga gidan da ake holewa. Eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Eh, sama ta kas. Ido ku da rana yakan karawa. Eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa. Eh, sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa. Eh, sama ta kas. Aha, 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 sama. Eh, sama ta kas. Eh, sama ta kas.
Wannan ni zan zama alƙalin kuma zan iya sa kuɗi. Yau ranar nishaɗi ce, ranar jin daɗi. Kowa ya sakata iwala.
Na zo za ta wani daga mutane.
Ba wanda zai hana ku ku sakata kuwala. Kuma sannan abin da nake so a yi yanzu.
Eh, sama ta kas.
Duk wacce ta yi na ɗaya zan ba ta ₦1000.
An gama.
Yauwa.
Ke ja.
Mu je zuwa.
Ja.
Gidan da ake holewa.
Zan zama alƙalin wasa.
Gida na bariki babu.
Yau ranar ku ce.
Eh, sama ta kas. Da
Buga wasa in sauri kina ɓata mana lokaci.
Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
A'a.
Eh, sama ta kas.
In ba da liket?
Baya dacewa.
In ba da liket?
A kan ka bayar in ka mana aka kyauta mana ba gaskiya.
Hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke Sama ta kas.
Yar kwanyama, yar kwanyama. Yar kwanyama.
Ba ne da ke ce da sawa.
Sama ta kas.
Ja shida.
A'a, wancan ba gidan huɗu ba ne.
Waɗansu kawalci ke kullawa. Eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa.
Je wasa.
Eh, sama ta kas.
Me za a baki?
Alala, alala, alala.
Eh, sama ta kas.
Mu je lale.
Sa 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 sa.
Gwarawa. Eh, sama ta kas.
Kafe?
Mu je lale.
Ga gidan da ake holewa. Eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Bana son mamu.
Eh, sama ta kas.
Saba.
Abin da
Je ki wasa.
Ake tarawa. Eh, sama ta kas. Ku gane abin
A ce lale, lala, alala, alala. Alala, alala, ai lale.
Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Eh, sama ta kas. Waɗansu
Dakata. Ba fa na son rinto. Saboda kin ga na ce zan ba da ₦1000 shi yasa za a yi.
Ba run.
To banda caka, banda caka fa.
A'a, ba saka.
Haba ɗan tani, dare yayi. Kun zo kun zo na sai hayaniya kuke, kun hana ni bacci, bacci nake so na yi. Kowace ta tashi ta shiga cikin ɗaki.
Kin ji wannan. Ba mu tashi
Ba ko kika neman diya ko kuma cin mutunci ne tashi za a tsane mu. Haba mandiya. Kin bani mamaki mandiya.
Eh, sama ta kas.
Dan me yara muna cikin nishaɗi muna cikin jin daɗi da su. Ki zo ki ce wai dare yayi su je su kwanta.
Gida na bariki babu kulawa.
Ke za ki kwanta da su? Kishi kike da su ko me?
Ɗan tani, ni kake gaya wannan magana?
A to ba zan gaya miki ba.
Ba maganar kishi, bacci nake so na yi. Ba ka da ɗaki ne? Ku shiga cikin ɗakin ku. Ku je ku yi duk abin da za ku yi. Amma nan ƙofar tawa gaskiya bacci nake ji. Haka fa ka sari wannan abun.
Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa.
Kuma kar fa ka manta ɗanta ne, kamar yadda kake ikirari wannan gida naka ne. Ni ma ina da nawa shiya ɗin a wannan gidan. Don haka ba ku da wani hurumin da za ku zo ku dame ni. Ka gane ko?
Saurara Mandiya, bari in gaya miki, kuturu da kuɗinsa, alkaki sai na ƙasan kwano.
Idan ya faɗi ya mutu muna da gado a gidan nan.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, kar ta ce kun mata rashin kunya, ku banni da ita. Ni daidai nake da ke Mandiya.
Ɗantani, abin da nake so da ku shine ba hayaniya na fito mu yi ba, amma kowace ka gaya mata ta tashi. Ta shiga ɗakinsa, in kuma abin kuke so ku yi, ku je ɗakinka, in kun gama kowa ta je.
A'a, ni za ki ce in tashi.
Sama ta kas.
Mandiya, yau in rashin mutunci ne ya tasan miki kike so ki mun fitsara, kike so ki mun rashin mutunci. Ni fa ba ƙaramin aiki na ba ne in buga mutum kwalaba.
Gaya mata.
Duba abin da ake shukawa, eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa.
Haka fa ka saru wannan abun. Sai dare yayi ka zo ka zauna kai da su ku hana ni bacci. Na gaji.
Sai gari ya waye, lale mana, lale mana.
Ɗantani, ni ka jefa? Ni ka jefa?
Na jefe ki.
Takijan. Ashe akwai bala'i a cikin gidan. Ai ko wallahi Ɗantani zan ma rashin mutunci a cikin gidan nan. Ka ga cewa wai ina maka shiru shiru, wani kalan abu ne haka. Ɗantani, yanzu har ya kai gani za ka jefa da robar ruwa.
Na jefe ki.
Kai wannan lokacin ne. To wallahi wallahi. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe. Ka jira ka ga abin da zai faru gobe Ɗantani.
Mandiya ta taciya, ba sigari nake sha ba, kakki ɗoɗa mun sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan.
Zan rataye a wuyanki.
Sama ta Alan alala ana lala.
Mandiya! In na mutu zan rataye a wuyanki Mandiya, ba na shan sigari.
Za ka ga abin da zai faru gobe a cikin gidan nan. Ni na gaya.
Ba shan sigari nake ba, kika ɗoɗa mun sigari sai an ƙona nan gidan. Wani gari a Sokoto wai shi bodin Talalau talalau talalau.
Ba da gani ma wani haka.
Wannan insaniya ce ke, wannan insaniya ce ke. Icen 8,000 ma ba zai soya ki ba. Bodinga.
Ƙawata, wai me yake damun ki ne?
Kai da kenan. Abdul fa yau kwana 3 bai zo. Idan na kira lambar shi sai a ce min a kashe.
Shine dan tsabar rashin sanin ciwon kai kike mishi kuka?
Haka ma za ki ce.
Idan ba rashin sanin ciwon kai ba, wane ne zai yi wa namijin bariki kuka? Mai yiwuwa ma yana can tare da wata sun kwana, kina nan kina wahalar da kanki.
Haka ne maganar ki. Amma ki yi tunani, ni fa ba ni da wani saurayi in ban da shi, da shi na saba. Ke bari in gaya miki, wani namiji bai taɓa nema na ba, in dai ba Abdul ba. Ko da kika ganni a bariki, shi ya kawo ni.
Taɓijan. Lalle iska na wahalar da mai kayan kara. Ki gaggawar canza shawara ko ki ƙare a wulaƙanci. Kin gani gidan wasa na nufa, in za ki shirya mu tafi.
Ba zan je ba, dawo lafiya.
Ba za ki ba? To kin ga tafiya.
Ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, eh, sama ta kas. Gidan aro.
Na ce da hankali. Mene ba ne miki? Kuma kina kuma motsa sai na sumar da ki. Mene eh ba ne miki?
Kai Abdul, kai Abdul, lafiya?
Mandiya, eh babu ruwanki, kin gane, dole sai na ragargaje yarinyar nan, maza take bi.
Wa ya gaya maka tana bin maza?
A ni kuwa ji ne a raina.
Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ha? Me zan gani?
Man ɗantani, wannan yarinyar ce maza take bi.
Wanda ya ba da mutuwa dai ko?
Ba mutu ba.
An suma?
Ana dai kusa ga suma.
Man ɗantani, wannan yarinyar.
Ba kai na tambaya ba. Ba kai na tambaya ba. Mandiya ke na tambaya, me ya faru?
Mata ce.
Haka kawai ɗan tani ji ne tana ta rusa ihu a cikin gidan nan, sai ka ce ana yanka ta. Shi Abdul ne ya zo yana ta dukan ta. Sai rubuta ta yake ta yi a nan gurin.
To amma dai kai dai kuwa kayi asarar nan. Saura can. Saboda baka da mutunci, yarinyar nan ba ta kula kowa a cikin gidan nan. Ko me za a yi, ko me za a bata, bata kula kowa sai kai. Ta riga ta sallama maka kanta. Eh? Sai abin da Allah yi. Shi ne ka zo kai kuma ba abin da za ka saka mata da shi sai dai ka jibge ta ka karya ta. Bari in gaya maka, nan da shekaran jiya da jiya kuɗi aka kawo zugudun har 20,000 akan wannan yarinyar, ta ce ba za ta bi kowa ba. Ƙarshe ta mana asara, ta yi wa kanta asara. Ƙarshe ma ta yarinyar nan kwanan ta 3 bata ganka ba, ta shiga zilluminka, ta shiga mararinka, shine za ka kashe ta. To wallahi ba a nan gidan ba, wallahi ba a nan gidan za a yi kisan kai ba. Barin gaya ma.
Man ɗantani, ni ina bin matan ne? Shekara guda nake biyan kuɗin ɗakin nan, ka taɓa rage min ko da 1000 ce? Kyankyan nake miƙa ma kuɗaɗen ka. A zo a ce ni ba na bin mata, ita ta riƙa bin maza.
Saboda kana ba mu kuɗi shi yasa za ka yi kisan kai a nan gidan? Saboda kuɗin ka? To bari in gaya maka, nan gidan ba gidan tsoho bane, ba kuma gidan tsohuwa bane. Bari in gaya ma, nan gidan da kake ganin sa kafatalin nan gidan, gidan nan gwamnati ta san da shi, local government ta san da shi. Bari in gaya maka, duk shekara za a zo a karɓi rabano, gwamnati za mu bata nata, local government ta karɓa, sannan shugaban 'yan sanda shi ma na ƙaramar hukuma ya zo ya karɓa, na ƙasa shi ma a dunkule masa, mai unguwa cikin nan unguwa shi ma yana karɓar jangalinsa, sannan muna ba da rabano. Don haka ba wanda ya isa ya shigo gidan nan in nuna mun fitsara mandiya.
To kai ma
Ba mutunci na sani ba.
Dan Abdul ba mutunci ne da shi.
Kai ma ba ina biyan haraji ba, ko 1000 an taɓa bi na.
Shi yasa zaka kashe mutum.
Da kake kawo misali da giya, ai dan kana
Shi yasa zaka kashe mutum saboda kana biya na kuɗi.
Eh.
Ko?
A kai dalla kuwari.
Taso, tashe ta.
Sai ku ta kallon mutane.
Tashe ta.
Ke mandiya mamman abata mu daidaita.
Mandiya, juya min ita ki ki lallalibe jikinta, ba inda ya mata lahani.
Ga gidan da
Ba inda ya nakasa mata Kai.
Ki taɓa mata.
Aiko ya ji mata Ya ji mata
Eh?
kulawa.
Ta ji munafaka.
Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Sama ta
Fita daga nan.
Ba ku ware ba.
Fita daga cikin nan gidan. Fita.
Sama ta kas.
Wannan gidan.
Ke baby da mu daidaita.
Ka fita, na ce ma ka fita. Ke kuna ina? Ku zo nan.
Sama Alan alala ana lalawa.
Ku zo nan.
Sama ta kas.
Zo nan ke.
Suka walci ke kullawa.
Zo nan.
Sama ta kas. Ku duba.
Kamata ce yanzu a ce kuna gidan miji.
Sama ta kas.
Ba kwa jin tausayin kanku. Wallahi ba kwa tausayin kanku. Gaddawa kaite su ta kilakku. Baba ki ta sha wahalar ɗawainiyar ki, biki mata wahala ba. Baban ki biki kai mai niƙa ba. Kina nan ƙato gardi balagagge ya gama dako ya zo ya miki dukan tsiya akan ₦100. To wallahi tallahi ba abin da imin zafi. Ko mun farin da zaki min ba shine a gabana ba, ni kuɗi na zo nema, ba na ban kuɗi na na jiya. Nawa nake miki ke?
500.
Ke nawa nake miki? Me kan kadangare? Fita ki ba mu guri. Allah ya shirye ku. Fita ki ba mu waje. Fitsararriya. Ko an gaya miki kula ki zan. Neman kuɗi nake, kar ki zo ki mun fari.
Ta kas. Da matan
Nan ma ba su ba da kuɗi jiya ba, shi ne ta samu kuɗi. Kuɗi!
Gane abin da ake Sama ta kas.
Kuɗin nan!
Abin da dacewa.
Kuɗin nan! Da wannan ai ƴan rigima ne. Nan ma kuɗi!
Sama ta kas. Wance da wani suke kullawa. Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Sama ta kas.
Wani abu ne yake tafe da gaskiya.
To. Kasuwa ce, rumfa ce, ko kuma shago ne tsakanin Sabon Gari ko Kwari?
Ba ɗaya.
Eh.
A dangane da wannan yarinyar Fatima. Babu abin da take wanda ya wuce yawon karuwanci a gari. Yau ita ce can, gobe ita ce.
Dala, dala, dala na zuwa, dala na zuwa. Inda ka san wannan san ne ka zo ka tunkari da shi. Ina ruwanka? Eh, ko yata ba na haife ta ba?
Kai ka haife ta.
To.
Amma kuma yaya, yadda muke uwa ɗaya uba ɗaya da kai. Yarka ai 'yata ce.
Kai ka yanka mata ragon suna ko kai ka auri uwarta? Ni na auri uwarta, ni na yanka mata ragon suna. Kar ka sake samun zance akan wata zancen Fatima. Ka ji na gaya ba zan ci mutuncin ka akan wannan zancen. Har ka isa ka sana ka kuci zaka mun wani zancen wani wai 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 Fatima Fatima yana kotawa. Duk ran billahi lazi duk ran da ka sake zuwa ka yi min maganar wannan yarinyar, Allah sai na sa in banga san kama ka.
Yaya, ni za ka sa a kama?
Kwarai kuwa, sai sun jefa ma akuya ma a ce sato shi kai. Duk abin da za ka yi. Ita ta zaɓa inda take so ta yi, ita ce ganin take so, yawo take so, ta je ta yawanta. Na na ga mata nono, na tsine mata, na sallama mata ni.
Shikenan.
In ta mai iskanci kake ji, mu muka iskanci. Ka je ka tambaya ka ji. In iskanci kake ji, mu ne yan iska irin na da lokacin da aka yi NEPU da NPC a 1977. Mu ne waɗanda muke zuwa tsakanin Ibedi da Sanyi Olu da Sani da Yoruba Road. In muka tsaya ba wani ɗa da ya zo ya shige, sai dan ka dukusa. Ka je ka tambaya ka ji gidajen giya da suke nan gurin ne. In mu muka je ba kwalba ake aje mana ba, bututu ake zara mana a tankin gidan giyar. Mu sha mi tatal mu koshi tab.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Ki haƙuri Tima. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki manta da ɗan iska. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik.
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Kai Tima, yanzu ya ke so ai?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki. Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Ga gidan da ake holewa, sama ta kas.
Zo mu samu mu ƙauye mu je mu
Sama ta kas. Da matan banza ake
Ai kana mun mutunci wallahi sai nake kamar wata 'yar
Gane abin da ake kullawa.
Wallahi.
Sama ta kas. Abin da ake
Wallahi ko ina so
sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wance suke kullawa.
Ke.
Sama ta
Da sassafen nan ina za ku je? Ku me sa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu
Unguwa za mu je mana.
Gidan su Abdul za mu je.
Iye? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul zaki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya, rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki, rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki ya da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani aibu a ciki.
To in akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Sai kun dawo. Kuma duk abin da ya faru da yarinya babu ruwana. Yawwa. Eh.
Sama ta
Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Iya wannan coronavirus din ta isa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah. Tun da kaga gwamnati ta killace kanta, duk isan kuɗinta ta killace kanta, ta ɓuyar da kanta, ta ce kar a fita a tafi yawo. Aka killace kai aka rufe bodoji. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen. Masallaci in ka shiga a zane ka. Duk inda ka shiga ana kyamatar ka. Duk mu koma ga Allah yafi. Allah ka samu dace. Virus, coronavirus, virus, corona.
Kun ga gidan da ake holewa, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, Ta kas.
Ci da Allah ci. Bai kai gidanmu.
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa ki ɗaya gida ki ce za ki ɗaura ba. Ni za ki zo gidanmu ki zo ya ki ruwa.
Subhanallah.
More.
Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam ina ruwanka. Haka ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa, eh, sama ta kas. Alan alala ana lalawa, eh, sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa, eh, sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa, eh, sama ta kas. Dan ba na so na tonawa, eh, sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa, eh, sama ta kas.
Magana zan yi ne ma'ana da Allah.
Kika ga malam ka kashe wutar gaban ka. Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi ne ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron ka. Faɗi maganar ka malam da gaggawa.
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yau Allah kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Eh. Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu wa'annan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati ran da babu kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne.
Bismillah, ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalar gero. Kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Ki je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito, masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Eh, sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa. Eh, sama ta kas.
Yau fa kwanan ki uku da zuwa kin miƙe kafa. Kika zo da yan jakakki, ina tausayin ki wai, amma yau idan ki har ya buɗe. Allahu akbar, in ji mai kiran sallah, rayuwa kenan. A fito, a fito, a fito, a fito, a fito. Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh? Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito, a fito, a fito. Eh? Babu ita anan?
To.
So
Ke kin san
mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙin mu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafa ta buɗe murya ana
Ai ka san idan ta ya buɗe dan.
Ke kina ke kin cika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa.
Mutum yana
Kika zo da jakakki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Ka san yanzu idan ta ya buɗe ɗan ta ni.
To mandiya ta To ta ci gashashen yaɗi.
Haɗuwa da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To.
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
Ke kin amince? Ko kun amince su shiga? Mandiya kun amince? A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai dan Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa man. Mu fa musulmai ne.
Bani tsoro.
Ka kina mu. Wasi in ma karatu zai ba komai. Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganni nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashi ya nake.
Yanzu tambaya.
Na?
Sallama laifi ce na ba?
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina, ba ma son a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ka wani ɗebo murya a lodi ya makale
Yawwa. Da za mu ji wa'azi ba za a gan mu a nan. Ustada dai abu dai a hankali, ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Caca.
Ke.
Kawai an tashe mu.
Ke tsarariya.
To ai duk ka gaya musu.
Eh.
Kowace ta biya kuɗinta. Da ake binta ba su biya ba.
Ba su biya? To, ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wana.
Tunda sun fito, kowace ta biya kuɗinta.
Haka ne mana.
Haka ne mana, tunda kun ki biyan kuɗi.
Wai ni mandiya in tambaye ki, wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne?
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke?
An gama in je in kwanta.
Ana binki kuɗi ba.
Ba ni da su.
Attachment. Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
A sake tashi na a bacci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci. Suna baccin su.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su.
Mandiya.
Kullum.
To yanzu ni To mandiya, in ma neman zan yi, da wa zan yi?
musu magana su mai Da ita.
A'a, haba, ke ma kina da zakin san jaura. Mandiya! Mandiya! Mandiya!
Ki kashe sigarin nan. Ni magana in na tafi sai ki kunna. Ki daina kuka dan Allah. Na yi miki alƙawarin amma zan aure ki.
Za ka aure ni?
Kwarai kuwa zan aure ki. Me zai hana idan kin amince? Amma kafin nan zan miki wata tambaya. Dan Allah, menene dalilin ki na shiga wannan karuwancin?
Ƙaddara ce. Ƙaddara ce sila. Amma silan sanadinta matar uba.
Matar uba? Kina nufin matar mahaifinki?
Ƙwarai kuwa, matar mahaifina.
Wallahi sai kin ɗau jakarki kin bar gidan nan yau, Fatima. Maza ki san inda dare ya miki. Na rantse da Allah Fatima, ba kewa zaman gidan nan.
Lafiya?
A'a to.
Me ba?
Ni dai inda da Fatima zan zauna a gidan nan, gaskiya ba zai yiwu ba. Sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Sai ku zauna kai da ita tunda dama ga ta nan ta kawo mun zane.
A'a, to ku na zaɓa.
To.
Haba, haba hajiya. Ni a kan sai in ci mutuncin kowa a garin nan.
A'a to.
Sai in ci mutuncin kowa.
Sai dai ka zaɓa.
Aha.
Ko ni ko ita.
Ke faɗi ma. Malafar ubangi. Yi waje. Yi waje.
Zo ki wuce.
Ba ki shiga duniya ba. Ki wuce Gashuwa.
Bismillah.
Ko ki wuce Argungun.
Yawwa, wuce.
Ba za ki kuma ki koya.
Je ki.
Ba za ki koya.
Yawwa, wuce. Maza. A sauka lafiya.
Ke ke
Ke Ramla.
Ramla.
Ina za ki?
Ina za ki?
Na shiga uku, dawo.
Na shiga uku, dawo, dawo.
Fati, dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi, ki haƙuri.
Kamar ya in tsaya bayan a gaban ki kina kallon abin da aka yi mu?
Dan Allah ki tsaya dan ya Rasulullahi, kar ki tafi. Wallahi tafiyan ki ba ta da amfani, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki dawo.
To ai shi kenan.
Ba ta bi ta waje wallahi.
A abin da ya sa gani ne kamar za ta bi ta shi.
Tafi ta ina? Yanzu hajiya akan wannan yarin kiki ta da wannan jiji yoyi.
To Alhaji, wannan yarinya ai ni ba zan iya zama da ita a cikin gidan nan ba, sai kishi i kashe.
A'a.
Ina dalili?
Ne wani ne kwantar da hankali.
Ai gidan nan daga ni sai Ramlat.
Kure.
Mu baje kolin mu sai kai.
Sai kwantar da hankali.
Yawwa.
Ba shi da amfani, babana bai taɓa duba hakan ba. Ya zaɓi matarsa a kaina. Akan me ba zan tafi ba? Ke ma ba za ki ga laifina ba dan na tafi. Saboda mama babana ya fifita matarsa a kaina. Ana iya sauya mata amma ba a iya sauya ya. Ko me ta kasance ba za a taɓa sauya ta a rayuwa ba.
Ai ni fa hajiya in kika ce makota na gabar da yamma ba kya buƙatar kowa, idan ban sai na bari cikin dare ƙarfe 2 dare in ɗaɗa wuta.
A
Billahi lazi. Ni duk mutumin da zai bata miki rai zan tare da hankalinsa kawai.
Gaskiya ne.
Wallahi hajiya.
Ana son za ka iya.
Wallahi kuwa.
Wallahi za ka iya.
Kin ga ba ta da amfani, ba ni da amfani a gare.
Wallahi ina da amfani, dan Allah dan Annabi kai ki tafi.
Allah ki haƙuri sai wata rana.
Ga gidan da ake holewa sama ta kas, gida na bariki babu kulawa sama ta kas, da matan banza ake tarawa sama ta kas, ku gane abin da ake kullawa sama ta kas, abin da ake baya dacewa sama ta kas, a kwana anai ba a hutawa sama ta kas, da wance da wani suke kullawa sama ta kas, kidoku da rana yakan karawa sama ta kas, alan alala ana lalawa sama ta kas, waɗansu kawalci ke kullawa.
Wace irin rayuwa kika zaɓo wa kanki? Ki duba girman Allah da darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ki koma gida. Wannan ba rayuwa ba ce ba wallahi. Ki duba girman Allah. Fatima, baki tuna cewa ranar gobe kiyama ki tashi a irin kowa da kowa.
Kuma ga umman ki tana lahira, duk abin da kika yi za a bata. Wannan barikin me amfani shi? Ki wa Allah, ki wa Annabi, ki koma gida.
Ke saurara da Allah. Ke ta ina kika shigo? Har kike wani magana zaki mata wa'azi? Makaranta ce nan? Eh? Ko an gaya miki nan gidan wa'azi ne? Bari in gaya miki, nan gidan da kika gani bariki ce. Kuma in kin ji an ce bariki alalagero, wanda ya iya allansa sai ya daure ya shi tas, to nan gidan ne. Kuma duk wanda a gidansa aka sallame shi, aka tsine masa, in ya zo mu zai tarar. Bari in gaya miki gaskiya, ba a gaya mana mu ji, sai dai duniya ta sanar da mu. In kin ga mun likira, sai ranar da a motsa a motsa a tayar, sannan za mu likira. Amma muna more rayuwar mu, yarinya ga ta tana more rayuwarta, zaki zo ki ce zaki mata wa'azi. Nan gidan ko rediyo ba ma ji. Nan gidan da kika gani, ko rediyo ba a ji. In kin ga an kunna rediyo, to ban mali za a ji. Za ki fita ki ba mu waje. Sha sha sha! Ai da hawayen ki gara ruwa jarka ɗaya ma kore fitsari. Haba Tima, bari in gaya miki wani abu a rayuwa. Yanzu kike da ƙuruciyarki, yanzu kike jin rayuwa, yanzu kike jin kina ganin ba kowa a gabanki. Yanzu ne za ki samu abun duniya, ki tara kuɗi, kina kallo 'yan uwanki mata, daga wadda za ta hau Land Rover, sai wadda za ta hau NS da kwashin kufe, sai wadda za ta hau Toyota 2013, 14, 11. Kina kallo sanda kike jin daɗin rayuwarki, wata can za ta zo ta hure miki kunne. Yau rayuwar nan in baki da shi, akwai wanda zai baki ne? Duk wanda zai zo ya miki wa'azi ya gaya miki gaskiya, nawa ya ka miki? In wa'azin mutum zai miki, sai ya zo miki da kuɗi, ko ya zo ya ce na shirya zan aure ki, ya haɗa miki gida kamar na miliyan 30. Amma sau nawa za a zo a yi ma wa'azin a cuce ka, a barka da tagumi? Abin da nake so da ke, ba wanda zai koran min ke daga nan gidan. Ina samun karuwa da ke, ina samun kuɗi da ke. Wata ta zo ta rinƙa miki wata nasiha ko ta zo ta yi miki wa'azi a gaban ki, na hana a kunna rediyo don kar a ji wa'azi. Kina kallo tsakaninmu da masallaci ya kai kilomita 8. Ki zo ki duba fa ki gani irin surar da Allah ya miki, farin jininki. Mota ake zuwa a tara a ƙofar nan gidan kala kala, wani ma ba abin da zai ce kawai don ya ganki. Ke ce annurin nan gidan, ke ce sururin nan gidan. Aka zo aka kore minki, an cuce ki, an cuce ni.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki ba.
Madalli ɗangarwa ya zo saukewa daga kallonsa, ɗangarwa ya ce na raina sa. Amala gojiyar kankana daga binki ni na zama abun
Sama ta kas. Da wance da wani suke.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.